Ana cewa an ga watan azumi, Allah zai ga mala'iku, kama duk shaidan ku daure.
Ku daure. Haka.
So duk wanda ya gan shi yana yin wani abin da na shaidana a cikin watan Ramadan, a zuwa ya turken shaidan yana wasa da shi.
To shi Wane irin falala azumi yake kawo mana?
Wai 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 wai.
Jama'a masu kallo da sauraren shirin Mabuɗi, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin. Mun shigo cikin wata mai albarka, watan alfarma, watan azumin Ramadan. Wanda kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi a Mabuɗi shine buɗe ƙofofi na alkhairi da ya kamata mu gane abubuwan da suke tafiya a rayuwa da kuma wanda zai amfane mu duniya da lahira. Musamman yankinmu na arewa da mutanen da muke da su a arewa, ya kamata mu ci gaba da wayar da kansu domin fahimtar al'amura na rayuwa yau da kullum. Wannan ce ta sa muka ce a wannan makon za mu tattauna ne game da wannan wata mai albarka na azumin watan Ramadan, wanda kuma muka gayyato ɗaya daga cikin malamanmu domin su zauna mu tattauna tare da su, mu musu tambayoyi game da abin da ya shafi azumin Ramadan da kuma abin da ya kamata mu cafa daga cikinsa kafin ya wuce, wanda kuma in mun gama azumi menene yake biyo mu tun daga cikin azumi ya kamata ya zarce har abada a rayuwarmu. Wannan ce ta sa za mu yi wannan shiri na yau. Kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara. Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana, akramukallahu, ga wanda ya fara ganin ka yau?
To, iyayena dai sun samun suna Husaini tun kafin a haife ni. Wato don an san yan biyu ne za a Saboda haka muna zuwa da sunan mu ne, ba sai an Muka mun zo yan biyu.
An biyu ne. Oh. Eh, yan biyu kuka zo. Oh, akwai Hassan kenan.
To ni ne Husaini, ni ne na farko kenan. Ne aka aiko duniya a ce wato In gani tukun, in ga shi.
A ciki.
Akwai daɗi ko ba daɗi?
Ka gani. Ko ba daɗi Ka dawo, eh.
dawo.
To ka zauna kuma.
Sai na zauna, shi ma sai taho.
Eh, sai ya taho.
To ni suna ni ne Husaini, ana na Husaini Zakariya, wato ya wale. Sunan mahaifina Zakariya ya wale. Amma nakan officially sunana Husaini Zakariya Muhammad da ke sunana.
Eh, asalin sunan. Na san wasu da yawa sun fi sanin ka da Imam Hussaini Zakariya.
To.
Eh, duk da yake dama malamai ba kwa faɗa, kuma ku kiran lakanin. Akramakallah, barka da zuwa cikin shirin Mabuɗi.
Barkan mu dai.
Kuma muna godiya da ansa gayyatar mu a kore duk da abubuwan da suke gaban ka.
Na'am.
Malam, muna cikin watan azumin Ramadan. Da farko, wace shimfiɗa za ka yi mana akan azumin nan na Ramadan?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmi maza da mata duk inda kuke a wannan wato wannan ƙasa ta Najeriya ko kuma wannan yanki na arewacin Najeriya. A farko tukunna dai muna magana ne ga musulmi. Saboda haka musulmi shine wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya bauta masa da abin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah. Saboda haka wannan magana ta musulmi ce. Don haka shi kanshi azumin nan ba na kowa bane, na musulmi ne. To wajibi ne mutum ya san waye musulmi tukunna, wanda ya cancanta ko ya wajaba a kansa wato ya yi azumi. Azumi ba shakka ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci ne guda biyar. Don haka tilas ne, wajibi ne akan kowane musulmi wanda ya balaga ya yi azumin watan Ramadan. Sannan kuma da sharaɗin cewa yana gida, ba matafi ba ne shi. Matafiyi an ba shi damar kada ya azumi a halin tafiyarsa sai ya dawo gida. Abin da ya sha a cikin wannan watan sai ya biya a bayan watan Ramadan. Sannan ya kasance kuma wato mai lafiya, yana da lafiya, yana da ƙoshin lafiya. Bai da wani ciwo da idan yunwa na tada wannan ciwon ko ƙishirwa na tada wannan ciwon. Ko kuma ciwo wanda ke zuwa yau kamar ciwon mashashara, yana da abin nan, yana da wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka duk wanda bai da lafiya ya san cewa ba zai yin azumi ba, an ba shi dama ya ajiye azumin shi, idan ya gama, idan ya warke sai ya biya azumin da bai yi ba a watan Ramadan a wani watan daban. Abu na biyu, idan mace tana haila, to ita ma ko da an ga watan azumi, ko da ta ga wannan watan azumin ta gaya ma waɗansu suka ɗauka, ita ba za ta ɗauka ba, domin mai haila ba ta azumi sai ta gama haila tukunna, sai ta ƙirga kwanakin da ta yi a cikin Wannan larura ta haila, sai ta biya idan azumin watan Ramadan ya wuce, lokacin da take da cikin tsarki. Haka kuma wanda yake mahaukaci ne shi gaba ɗaya ba azumi ba ibada akan shi don mahaukaci ne. Sai dai idan ya warke kafin watan ya ƙare, to shikenan sai ya biya kwanakin da bai yi azumin nan ba a cikin wannan watan. Amma idan mahaukaci ne tuburan, ba an fi tsammanin warkewarsa, to ba azumi ba ibada a kansa gaba ɗaya, an ɗauke alƙalami a kansa. A gane ko? Haka yaro ƙarami, wato wanda bai balaga ba, azumi ba wajibi ba ne a kansa. Amma ana son idan yana da hankali, wato a koya masa wannan ibada ta azumi. Don haka ba a ƙwace ma yaro garma, in ji Hausawa.
Haka.
Idan yara suka ce za su yi azumi, Kar a ce musu ba za su yi ba.
A bar su kenan.
Idan wato ya kai shekara 8 zuwa sama, to shikenan sai a bashi damar idan ya yi rabi, to idan yana jin yunwa sai a ce to yanzu jiya ka yi rabi, yau sha ruwa yanzu, gobe in kai rabi kuma ka yi ɗaya kenan.
Yanda aka dinga mana muwa kenan.
Yanda ake mana. Saboda haka ana koya ma ainihin yara wannan ibada ne. Amma ba a koya musu wato abin da yake akwai wahala a ciki.
Ba tarsasawa ba su kai ba.
Ba, kada a buge su idan ba su yi ba. Sannan daga cikin abin da ke ƙara sanyawa su yi azumin nan, a sha ruwa da su.
Shi yake burge su.
Duk abin da aka yi don shan ruwa, koko da ƙosai da yake ba abincin kullum ba ne, a yi da su. In gidan akwai walwala, za a iya yin akwai farfesu da Sai duk a yi da su.
Duk a zuba da su.
Kowa zo da kwanan
Ko da rabin ya kai rabin, amma an je shan ruwa da shi za a
shi za a sha ruwan nan. Yawa, wannan yana da amfani ƙwarai da gaske domin koya ma yara ibada tun suna ƙanana. Haka kuma wanda ya dawo, wato ya yi bacci ya farka bayan alfijir ya fito, bai ji labarin an ga wata ba, to wannan shi ba azumi a kansa, amma tilas ne ya kama bakinsa. Idan ya ci abinci don bai ga wata, don bai yi niyya ba, to shikenan ana bin shi azumi 61.
Ya a matsayin ya karya azumi.
Amma Ya karya azumi, ya ci mutuncin watan Ramadan, ya ci abinci a watan Ramadan.
Eh, ba hujja ba ne dan bai ga wata ba.
Ba hujja ba ne. Wanda kawai aka yarda ya ci abinci cikin watan Ramadan da rana bai yi laifi ba, mutumin da ya dawo daga tafiya kashe gari. Ya misali jirgin sa ƙarfe 12 rana ne ko ƙarfe 3 rana ne ko kafin dai daga can ya iso, to an ba shi dama yana zuwa gida an mishi abinci ya ci abincin shi.
Daga can ya iso.
Wannan bai laifi ba.
Tunda daga tafiya da dama baya kan shi.
Yawwa, haka matar da ta kare da jinin ta na haila ya ɗauke bayan sallar asubahi, to ita ba maganar cewa ta kama bakinta.
Ta ci abincin.
Ta ci abincinta yadda musulunci ya halatta mata ci abincinta. Don haka waɗannan ba su da laifi. To waɗannan mutane su ne aka ɗauke masu azumi idan
Na gane. Ta kama su.
Azumi ya zo saboda larura da suke da ita wadda take gushewa. Akwai wata larura kuma guda biyu, waɗansu larurai guda biyu waɗanda malamai suna sakaci da kai.
Wanne?
Wato na farko mace mai ciki. Mace mai ciki zata ce ba ta yin azumi ba. Za ta yin azumi ba saboda bari ta bar ta aje azuminta, kuma ba za ma ta yi azumi ba ko da azumin ya wuce, an ce wata ta ciyar.
Ko azumin ya wuce.
Ko azumi ya wuce. Alhali Allah ba haka ya ce ba.
Da wasu za su ce in ta yi ta ciyar shi kenan.
Da ciyar shi kenan.
Ba haka ba ne.
A'a.
Ya abin yake?
Wanda aka ce mashi ya ciyar shine wanda yake ciwon da baya warkewa. Wanda yake ciwon abin nan ko abin nan a ciwon da ake ce mashi laulayi.
Na gane. Laulayi.
Yanzu da lafiya, an jima ba lafiya.
Ko kaman ko irin sikila sikila mutanen nan da ba su iya komai.
Ko shi ne masu kwaikwai. Ana kiran ciwon ma kwaikwai.
Kwaikwai.
To yanzu da lafiya, an jima ba lafiya, kuma lafiya rashin lafiya mai tsanani, to wannan an cire rai ba zai warke ba, sai dai managing kawai. Sai dai a ɗan shi A lallaɓa kawai.
Sai dai a lallaɓa.
To wannan ba zai azumi ba, sai ya ciyar ƙarshen rayuwarsa.
Tunda ba ranan da za ta ƙare.
Babu. Haka wanda yake da ciwon tsufa. Mace ko namiji ya yi tsufan da in ka ce mishi ma wannan wata ne, sai ce maka shi bai san wata Bai sani ba.
Bai ma san wanne ne ba.
Wannan An ɗauke mishi azumi gaba ɗaya da sallah duk an ɗauke mishi.
Tunani ya canza. Saboda tunanin shi ya tafi.
Don hankalinsa baya cikin shi. To irin wannan tsohon da ma ya kai zai azumin, amma idan ya kai ana tsaye da shi da ruwa a hannu, ana yafa mishi ruwa yana suma.
To kaga an samu matsala.
Shi ma wannan duka ciwo ne wanda yake bai warkewa. Wannan ciwon da ba a warkewa.
Ka kuma ciko ana warkewa.
Yawa, shi ko ciki Yawa, ciki ba ciwo ba, lalura ce ta wadda take gucewa.
na ciki ne.
Na biyu wanda suke ce masu su ciyar ka ba su sun rama azumi ba, mace mai shayarwa.
Mai shayar da ɗa.
Mai shayar da ɗa. Ta ce in na yi azumi malam ba madara, nonon ba zai zubo ba, kaza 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 kaza. Sai malam ya ce mata okay, to ki ciyar kawai.
Ki ciyar. Shi ma kuskure ne.
Ba za ki rama ba. Shi ma kuskure ne. Domin shayarwa larura ce mai wucewa.
Ya kamata.
Sai a bata dama ki ci abincin ki shayar da yaron.
Amma ana bin ki azumi.
Ana bin ki azumi. Ci yin kin yin azumin ki ba saboda ke bace ba za ki iya ba, saboda yaron ke samu abinci ne. Saboda haka ba larurar ki bace, larurar yaro ne.
Na yaro ne. Kuma ke ba kin yi da gangan ba.
Yawwa. Tun da haka ne, idan azumi ya wuce za ki biya kwanakin da kika yi. Idan duk watan ne baki azumi ba, to idan kika samu ƙarfi, yaro ya ƙarfi, zai iya shan koko ko kamu, to shi kenan a bashi ko da kamu, ke kuma ki azumin ki kuma ki ciyar.
Na wannan ɗayan da aka kai ba ki yi.
A'a, ki ciyar saboda larurar ba taki bace. Larurar ya ɗan Ta yaro ne.
Ta yaro ce.
Haka ita mai ciki, ita ma ta ajiye azumin ta ne ba saboda ba za ta iya ba, saboda idan ta yi azumi yaron ba zai samu abin da zai ci ba. Ta ajiye azumin ta.
Na gane.
To wannan ma larura ba ta bace.
Tunda na cikin ma yana buƙatar ta ci wani abu ya samu.
Yawwa, to saboda cin abincin da ta yi ne don na ciki sai a ci abinci, ba don ita bace. Saboda haka ita ma idan za ta biya azumi za ta rama.
Za ta rama.
Za ta rama kuma ta ciyar. Amma idan rashin lafiyan A'a.
Amma za ta rama tunda ba karyawan gangan ba ce.
Idan rashin lafiyan nata ne, ita ce ba ta da lafiya, ba ɗanta ba ne. To wannan idan ta aji azuminta don ba ta da lafiya, idan za ta biya azumi, za ta biya azumi ne kawai ɗaya zalla da kwanakin da ta yi ta biya, ba ciyarwa.
Wannan. Ba ciyarwa tunda ba karya shi ce da gangan ba.
Karya ta ba. Ba ciyarwa.
Na gane.
Saboda mene? Saboda ba ta ciyar ba ne, ba ta aji azumi ba ne saboda ɗanta wanda yake cikin ciki ko wanda yake goye baya a goye. Ka gane?
Na gane.
To waɗannan su ne aka ba su damar su aji azumi. Don haka azumi na wanda ke da lafiya ne, yake da sararin yin azumin, ba zai wahala ba. Kamar mai azumi, idan mara lafiya ya ɗauki azumi ba zai iya kai shi ba, an ba shi dama ya karya.
Oh, eh.
Ɗaya zai biya kawai.
Tunda rashin lafiya Rashin lafiya ce ta sa ya karya.
Ba zai kafara ba. Haka matafiyi ya ɗauki azumi sai tafiyar ta zama mai tsanani ƙwarai da gaske.
Kila an shiga inda akwai rana.
In ko ko a jirgin sama.
Zai wahala.
Ya shiga jirgin sama da tafi wata ƙasa, ya bar nan da safe da asuba, ya bar nan, yana ganin cewa ai in an kai garin zai yana zuwa sai aka ce mishi yanzu ƙarfe 9 safe ke rana.
Eh, kamar in na tashi daga nan na zaune Amurka, in na tashi daga nan, in na tashi yau, to ba ni zan isa Amurka ba sai gobe.
To ka gani ko? Kaga ba magana.
Daga nan zuwa Europe zaka ji an ce awa 6 daga London ko tashi daga awa 9.
Kuma za ka ta ganin rana. Kuma ka ta ganin rana.
Can ka ta ganin rana, ga ta nan kana jirgi kana ganin ta.
Na'am. Saboda kaga wannan, kaga wannan shi sa aka ce sai Allah ya sassauta mana.
Eh, an Eh, Allah da saukin sa.
Wanda bai da lafiya, wanda ke matafiyi ne a cikin ku, da wanda bai da lafiya a cikin ku, to ya ci ya sha ya biya a kwanakin da ba na azumi ba.
Shikenan, kuma ɗai ɗaya.
Ɗai ɗai zai biya.
Wanda iya yawan wanda ya sha.
Eh. Shi wancan matafiyi da ya karya azumin shi alhali ya ɗauka cewa yana ganin zai iya yi, sai shi je ya je Ya kasa.
Ya kasa.
To shi ma don ya karya azumin shi a ci abinci ba zai biya ba, ba zai kafara ba.
Zai ɗayan shi.
Zai ɗayan nan kawai zai rama. Saboda ya faru haka, irin wannan abin ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, irin tafiya su ba irin ta bace, a ƙasa suke tafiya, kuma ga zafin rana, so sai sahabbai suna suma. Sai a ga sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗauko azumin kuma, sai ce ga sahabbai suna suma da sauransu. Saboda haka, saboda kishirwa, sai ce to shi kana tsaya. Aka yada zango, sai ya hau kan taguwarsa, sai ce a bashi kokon ruwa. Sai ya sha ruwa ya karya azumin shi.
Su gani.
Don su gani. So duk wanda
To bare kuma ni irin annabi ya kai na saboda tsanani ya yawa.
Saboda haka, yawwa. Haka ƙarshen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine in kana azumi, idan kana tafiya kar kai azumi. Ka aje, domin tafiya wato wani yankin azaba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi
Ƙwarai kuwa, tafiya akwai wahala.
Wasallam. Akwai wahala. To saboda haka waɗannan su ne aka ce su aje azumin su. Shi ya sanya rukunan musulunci guda biyar nan, guda biyu ne tilas, dole, wajibi, lallai lallai ilalla sai kowane musulmin da ya balaga ya yi su a kowane hali yake.
Yake ciki, me da me?
Guda biyu. Na farko kalmar shahada, tauhidi, kalmar tauhidi.
Shigowa musuluncin kanshi.
Shiga musulunci, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Sallallahu.
Wannan dole ne kowa ya yi, ba a yi ma wani, kowa sai ya yi da kansa.
Da kanshi.
Abu na biyu, sallah. Ba a yi ma kowa, duk gatanka, duk kuɗinka, duk abin da kake abin nan kasancewa kana ka shigaltu da wani abu, ba za a yi ma sallah ba sai ka yi sallah Da kanka.
Sai ka yi da kanka. Da kanka. Kwarai.
Saboda haka waɗannan su ne kowa sai ya yi, su ne gama gari. Amma kaga azumi na waɗanda muka ambata ne.
Na wannan. Kwarai kuwa. Ga inda sauƙi yake.
Masu lafiya. Yawwa. Aikin haji na mai hali ne.
Iko.
Zakka na mai dukiya ne.
Mai hali. Dukiya, ƙwarai kuwa.
Yawwa. Saboda haka wanda Allah ya yi shi musulmi, yana sallah, amma bai yin azumi, bai da lafiya, kada ya kuka. Allah bai dora mishi ba tun farko.
Kenan. Allah ya sauƙaƙa kawai.
Bai ba zakka, kada ya kuka ce ani Allah bai bani kuɗi ban yi zakka, ba ɗora maka ba.
Babu.
Kada ya ce ban je aikin haji ba, ba ɗora maka ba.
Shikenan. Addinin sauƙi gare.
Saboda haka Abin da aka ɗora maka shine tauhidi, ka yadda, ka sakankance a cikin birnin zuciyarka cewar ba wanda cancanta a bauta masa bisa ga tilas, kuma ana son haka ɗin, sai Allah kawai.
Sai Allah.
Kuma ba za ka bauta masa da abin da kake so ba, ko abin da ba mai gidanka ke so, ko babanka ke so, ko abin da ƙasa ke so. A'a, sai abin da yake so wanda ya saukar ma da manzonsa na ƙarshe wahayi.
Kwarai.
Saboda haka muna ibada ne samfarin ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman nan, duk wani wanda zai wani bayani, Imam Abu Hanifa, Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbali, kowannen su suna bayani ne, suna magana ne akan abin da manzon Allah ya faɗa bisa ko da Qur'ani ne, ba sa fassarawa sai abin da manzon Allah ya fassara.
Manzo Fassara.
So suna bayani ne akan wannan. So dukan su ijtihadi suka yi.
Na gane.
Ba wanda ya ce abauta masa ko a bi shi, babu.
Babu.
Manzon Allah suka ce abi. Don haka kowa manzon Allah yake bi, shi ne abin koyi sa.
Abin koyi. To, akramakallahu, wane irin falala azumi yake kawo mana?
Wai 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 wai, falalar azumi ba sa lissafto. Kaga azumi na farko dai, wato an kira shi garkuwa ne.
Kamar yaya?
Yawwa. Garkuwa daga azabar Allah. Duk abin da mutum ya samu a duniyan nan, ko wani matsayi da mutum ya kai, ko wani mulki da mutum ya kai ya hau kai, ko wani gata, ko menene ya kai, idan ya shiga wuta aikin banza ne.
Ai, an yi ba ba. Ya zama aikin banza gaskiya.
Wato baɗi Baɗi ko wani ma in ba rai.
Baɗi ba rai. Ai duka ma gaba ɗaya, har da banan da baɗi duk ba rai kenan.
To wannan shine. To daga as-sawmu junna, wato ai, garkuwa ne, garkuwa daga azabar Allah, daga fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan babban abu da Allah ya ce ya dora mana mai azumi shine ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, mun wajabta muku yin azumi kamar yadda muka wajabta ma al'ummomi na farko kafin ku zo.
Da suka
Don mene? Da Allah kuma tattaqun, wato saboda ku yi azumin nan ya zama shine matakin takawa gare ku. Wato me ake alwiqaya, wato silke.
Kaman Shi ma dai ya zama garkuwar.
Silke. Garkuwa, shi ma Silke.
shi ma garkuwa ne.
In ana yaƙi aka harbo kibiya, ta bige shi, faɗuwa ta.
Wata kariya. Faɗuwa, ka samu kariya.
To azumi yana daga cikin abin da ke hana Allah ya ma mutum azaba.
Babban abu ne kuwa.
Saboda haka babban abu ne tsoron Allah. Idan kana azumi zaka shiga cikin ɗakin ka kai kaɗai, ka kulle da rana, baka da mata. A cikin ɗakinka akwai kilishi, akwai ruwan sanyi, akwai 'ya'yan itatuwa, akwai duk abin da ake buƙata.
Da kake buƙata.
Amma ba za ka ci ba, za ka sha ba.
Kuma ba wanda yake kallon ka sai Allah.
Ba mai kallon ka kai, amma ka san tunda azumin don Allah kake yi, khalas, ba za ka yi ba don Allah ya ce kada a ci, kada a sha.
Kuma ka yarda da haka kai.
Kuma ka yarda da haka. Saboda haka ashe wannan ya sanya azumi ana yin shi ne saboda tsoron Allah kawai subhanahu wa ta'ala. Shi sa waɗansu malamai suke cewa shi sa malamai suke cewa a azumi babu riya.
Ba kwana.
Ko da ka ce kana azumi, ba ka yi riya ba. Domin idan mutum yana azumi, in ji manzon Allah azumi.
Shi yana da wannan darajar, ba riya.
A ba riya. Idan mutum yana azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana azumi to kada yayi fada, kada yayi ihu, yayi tsawa, Saboda bacin rai. Wato yaskhab, kada ya yi wannan.
Sauke kai.
Sannan kada ya zagi. Kada ya faɗi muguwar magana, mugunyar magana ko yasasshiyar magana, kada ya faɗa. A ƙarshe ya ce wannan da ya sa shi wannan halin, kai ka yi haƙuri, ka banni ina azumi.
Ya ma san kana ka faɗa.
Ya san
Saboda haka ba matsala, ni ban da matsala da kai, ina azumi.
Ina azumi. Kwantar da hankalinka. So da
Ka san ko duk shedancin mutum, ka ce masa kai yi haƙuri, ni azumi nake, ai dole ko ya haƙura.
To kaga ma saboda malamai suka ce wannan babu riya a cikin azumi.
Na gane.
Na biyu, na uku, azumi yana sanyawa ka ji abin da talakan da bai kai ka ba yana ji kullum. Yunwa da ƙishirwa da ƙawa,
Sha'awan abubuwa.
Sha'awar abubuwa. Sai ya ga mai kuɗi attajiri yana sha'awar ƙosai
Ko kuli-kuli.
Ko kuli.
Eh, haka na wanda in a gari haka ne ba zai ba ruwan shi da shi.
In ya shigo kasuwar ƙauye ya ga dinkim, sai ce na son cin dinkim, sai a ce mai wannan mace dinkin ne, a na daɗe ban ci ba.
Na daɗe ba.
Sai an kawo mishi da mai kasci, ciki ya cika.
Haka ne.
To wannan ƙawar da yunwar da kishirwar da kake ji, akwai waɗansu waɗanda ke jinsu masu yawa kuma bayan Allah ne.
Sosai. Irin kuɗa.
To kai maka ji. Saboda haka idan wani ya zo ya ce maka a gidanka, ya sallama ya fito ce, "Alhaji, ka taimake ni, ba mu dan ban da abinci," ka taimaka mishi.
Dan kama ji abin da ka san zafin.
Dan kai ma Ka san ka shiga wannan yanayin.
Ƙwarai kuwa.
Ban da kaza, taimaka mishi. To Allah ya ɗauke mu ya yi tafiya da mu cikin yanayin talakawa, shi ma ni'ima ne.
Nima ne, haka ne.
Sannan baka kuɗin ba wanda ya kuɓuta, yau yana attajiri, gobe ya zama talaka.
Ƙwarai. Kuma ka san me zai ji saboda ka yi.
Abu na gaba shine Allah yana so mu wato mu taimaki waɗanda ba su da shi wurin ciyarwa da shayarwa, musamman idan an zo shan ruwa.
Buɗe baki kenan.
Buɗe baki. Komun talakancin mutum zai iya sayan fiye wata ai.
Ƙwarai kuwa.
Ko dabino.
Ko dabino ko ƙwaya ɗaya ne.
In ka bada dabino da ka bada ₦100,
Na baka wurin guda huɗu ma ko Ƙwandalar ƙarshen duniya yanzu, ƙwarai kuwa.
ita ce kwandala ƙarshen duniya. Za a baka dabino uku.
Ƙwarai.
To ci ɗaya ka raba biyu.
Kaga kayi na.
Domin idan ka ciyar da wani, kai sa'a abin da ka bashi shine ya fara sa a baki. Ruwa, don yana jin ƙishirwa mai tsanani. Dabino, saboda dabino yana dawo da ƙarfi da kuzarin da mutum ya rasa lokacin da yake azumi.
Ƙwarai kuwa. Ko likitocin Turawa sun faɗi cewa glucose da ke jiki yana dawo maka da ƙarfin jikin kuma ba tare da ya haura maka siga ba.
Yawwa, sukari na ƙasa a lokacin da wajen lokacin shan ruwa. Abin da zai dawo maka da wannan ƙarfin na kuzari da kai ashan kai tarawihi, kana jin daɗi, kana annashuwa, shine ka ci abu mai zaƙi.
Kana buƙatar
To a cikin waɗannan abubuwan masu zaƙi, wanda ya fi dawo da wannan ƙarfin da ake so da wannan kuzarin, dabino.
Ƙwarai. Ga glucose ga fiber a cikin shi.
Gashi. Sannan manzo Allah kuma ya buɗe baki da shi. Saboda ga sunna kuma.
Ya zama Sunna. Lada 10 da 10.
Saboda haka kaga kenan za ka raba abin da kake da shi komun ƙarancinsa, ka samu lada. Sai kuma manzo Allah sai ce duk wanda ya shayar da man mai azumi, wato ya bashi wani abu ya sha, na farko ko baƙin ruwa ne ka bashi ya sha.
Kamar fiye watan da kace.
Kan fiye watan da ce. Ko dabino, ko lemu, tsagi ne ko guda ɗaya, ko apple, in ka shiga ko kankana, ka shiga anguwar masu abun suka baka wani abu, to duk wanda ya sha wannan abun, Allah zai baka lada irin ladar azumin da ya yi.
Ko kankana. Shi wannan.
Allah shi wannan ɗin.
To kaga in ka ba fiye da ɗaya, sai inda lissafi ya tsaya.
In ka ba mutane 10, kana da ladar azumi 11.
11.
Watakila a cikin Watakila a cikin waɗannan 10n da ka shayar akwai wanda azumin shafi naka ƙwari.
Ga naka ga nasu 10. Kila na shekaru.
So, ka gani ya fi naka.
Haka. Falala ce.
Saboda kaga wannan falala ce. Sannan idan an zo kuma sahur,
Shi kuma.
kada a bar mutane mabukata su yi sahur su yi ɗorere.
Wanda ba su ce komai ba.
Ba ci komai ba. Shi sanya masu hali idan sun zo tarawih, abin da suka kasa cinyewa A gida na abin shagalin da aka yi, kar a zubar a bola, a samo pack A santara, a zuba shinkafa, a sata daban da miyarta, tuwo a sashi daban, ko In an zo a raba, wanda ke buƙatar sahur ga abin sahur nan.
a gida A tattara. Nama ne, in tuwo ne, in kunu ne. Ga abinci sai zo masallaci ya samu ko bakin gidansa.
Dama ya zo an yi tarawih da shi.
Tarawih, Kaga zai dan ɗiba.
An yi ashan da shi. To ka gani.
A bashi.
To wannan shi ma dama ce da Allah ya ba attajirai su kwashi garaɓasa.
A sama.
A sama.
Tunda sun ci dama abincin, kuma zubarwa za su yi sauran.
Zubarwa.
Saboda haka sun samu lada da shi.
Ga bagas, maimakon a zubar a yi laifi don an yi israfi, an dafa abin da ya fi ƙarfin abin da za a ci. To ga mabukata nan a ƙofar gida suna jira.
A basu.
Ga su a masallaci suna jira. To wannan duka falala ce wanda yake ta mine ta ainihin mai azumi wato ya samu, wanda Allah ya so samu a cikin wannan watan.
Azumi.
Sannan akwai maganar zakatul fitr.
Wannan zakafin da kai ɗin da
Zakar da kai, zakar kono.
Kono.
Ƙarshen azumi ana son duk wanda yake ɗa ne, mace ko namiji, kai ko da yaron yana ciki, in ya fito yanzu ya fito kafin garin kashi Kafin ya fito cikin dare ana kashi garin sallah, sai ya ba da zakatul fitr.
Yanzu ya fito. Safiyan sallah. Sai an fidda da shi.
Ya fidda shi.
Dan ya riga ya shigo duniya.
Ya shigo duniya. Saboda haka wannan ma ana yi ne saboda wanda ba su da abin da za su ci, sun yi wata guda ba azumi, ba abinci isasshe, to ga abinci nan ku ci.
Shikenan.
Shi sani kullum nakan ga mu almajirai idan na gansu suna bara ranar tsarar idi, musamman idi karamar sallah, nake ce musu wannan bar da kuke ba ta da kyau, domin Allah ya dora mu duk wanda ya zo masallacin nan ba wanda bai ba da zakatul fitr ba.
Idi, eh.
Kuma ko aka ba. In dai maganan abinci ne, ba maganan samun duniya, abin duniya ba ne, ba Ba kuma sana'a ba ce kuka ɗauka kun zo kun zo office, to kada ku yi bara yau.
A wannan safiyar. Da kuka ɗauke ta sana'a. Yau dai ku ɗauke kafa.
Eh, da Allah yau ne kuma ku yi mana sadaka bara, kar ku yi kenan.
Kan ku yi, ƙwarai kuwa. Shi ne su ba sun su shiga ladan su.
Yawwa. Ai mun bara sadaka.
Kwarai kuwa. Kwarai.
Kar ba da komai.
Dole sun sadaka kenan. Haka.
Nakan ce musu haka.
Eh, yayi ma'ana ce mai kyau wannan.
Saboda haka sannan ga damar shiga sahu sallar tarawihi.
Kwarai. A haɗe ɗaruruwa dubbai.
Da mai anguwa da kai da mai anguwa sahun ku ɗaya. Ce wallahi tallahi kuwa.
Eh, wallahi.
Da kai da ɗan majalisar ku sahun ku ɗaya.
Tsawon ku ɗaya gashi a kusa da ni.
Ai wani kusa da ni yake. Ai ka ji kashin da yake yi. Haka.
Haka ne.
Kai ko alhaji ko dan majalisa an hana ka ce kai wani na gabana malam, in kaga fasan shi duk kafa ta fafashe.
Eh, wanda wannan ya kamata ya baka tsoron Allah cewa kai ya saka a falala ne ma.
Yawwa. To kamata duk wanda kaga kafar shi ta fashe, in an gama sallah kira shi ka bashi wani abu.
Kila ma rashin takalmi ya fasa kafar.
Sa shi a cikin wanda zaka ba zakka. Domin zakka, ba da zakka cikin watan azumi tana da falala mai yawan gaske.
Dan Kamar masu ba da zakkar da aka halatta ɗin ta noma.
Ta noma, ko ta noma zakka bayar, mutum ya yi noma Ko yawwa ya bayar, ko ta dukiya ya bayar, ko ta dabbobi ya bayar.
ko dukiya.
In dai wata ɗaya ne ya rage ko wata ɗaya ne a gaba ko wata
Eh, kamar yawa dama zan ce yawa zan ce ma akar magana, to misali a ce zan ba da zakka a watan sallah bayan na sallah ne, sai kuma ga azumi ya zo, sai in ce to maimakon wata mai zuwa bari in ba da zakkan nan wannan wata na azumi yayi.
Kana iya ta yi zakka ta yi.
Na gane. Eh, saboda zaka taimaki da yawa.
Domin ai ana mutum na yana ana iya zuwa mutum lokacin zakkarsa yayi amma bai da abin da zai ba da zakkar, musamman mai dukiya ne.
Mai dukiya. Kila kuɗin sun tafi nema ba su dawo.
Sun basta.
Eh, amma yanzu ga su.
Yawwa, to an ba shi damar ya ci bashi ya biya zakka, an ba shi dama kuma ya jira idan ya samu wannan kuɗin ya ba da zakkar ya yi kala'i.
Ta dawo cire zakka. Karayi.
In ya mutu kafin ya ba da zakkar nan, to dama ga wasiya nan, ba ba da zakka bana ba.
Gado.
So da ya mutu sai a ce to ga dukiyarsa a ciki a ba da haƙƙin Allah, ana bin shi bashin haƙƙin Allah, ana bin shi haƙƙin mutane a fitar.
Gado. Kafin gado.
Sannan abin da ya rage, ina yan wasiya, gashi ga sunan, wasiyan nan buƙata wace 1/3 na dukiyar, to abin da ya rage sai a ba magada.
Magada, na gane.
Sannan ina kira zuwa ga 'ya'ya, ko da yake ba abin da muke magana akai kenan
Eh, amma yana da muhimmanci ai duk a shimfiɗa.
'Ya'ya masu ƙin A ɗauki dukiyar mamaci ubansu a biya bashin da ake bin sa, ko da ƙarya aka yi, ce su ba za su biya, ai bashi shi ya ci bashi, saboda haka shi ya ce can ya can haɗu da Allah. A'a, ba haka Allah ce. Dukiyar nan, wannan da ya ce muku, wannan da ya ce muku a dukiyarsa ta ku ce, ya kuma raba ta, to kuma shine ya ce kar a ba ku dukiyar nan sai an fidda wannan bashin.
Da ya bari.
Saboda haka ba dama ku ce ba za ku fidda bashi ba, za ku amshi dukiya.
In ma ƙarya wancan ai shi da Allah.
Yawwa. In dai za ka amshi dukiyar nan, to kuma ka to kar ka ansa sai an biya bashin mahaifinka tukuna.
Shi zai ba fi kwanciyar hankali dai ga ɗan da ya san abin da ake.
To wanda ya ce bai da ba da zakka ba, kuma zai anshi zakkar, zai anshi, bai da ba da zakkar da baban shi bai bayar ba, bashin Allah, bai da cire bashi na mutane ba a biya, shi kawai a raba kuɗi kawai yadda suke, a bashi nashi.
Kuma Allah ya ce a bashin.
To idan ya ci, ya ci haram.
amma ya ƙi na Na gane.
Ya ci kamuya muya. Domin ya ci haƙƙin mutanen, ya kuma ci haƙƙin Allah.
Allah. Kaga biyu kenan.
Biyu kenan. To yana cewa haƙƙin Allah na iya yafewa, yana iya yafewa. To mutanen
Amma na mutane fa sai sun yafe.
Sai Allah ya ba Allah, ko Allah ne bai yafe wannan.
Kwarai kuwa.
Sai yafe tukunna. Don haka ina kira zuwa ga wanda Allah duk ya raya shi a cikin wannan wata na Ramadan, kada ya yi wasa da shi. Dama ce Allah ya ba mu mu yi magana da Allah, mu yi fira da Allah.
Da Allah.
Mu yi magana da Allah shine mu yawaita salloli.
Salloli.
Wanda yake so ya magana da Allah, to ya yi sallah. Wanda yake so ya fira da Allah, ya karanta Qur'ani.
Shikenan.
Shi sa wannan wata wata ne na Alqur'ani. Wata Ramadan wata Qur'ani.
Da a cikin shi ma aka saukar da shi.
Sannan abu an samu wa wannan azumin watan Ramadan saboda daga Ramadan aka samo shi. Abin da ake da Ramadan, wato abin da ke ƙone zunubi.
Shine Shine fasarar ma'anar.
Shi Ramadan. Eh, ma'ana, wato azumin watan Ramadan yana ƙona duk wani zunubi da kai tsakaninka da Allah. Ko baka ci astaghfirullah ba, inda ka azumi, to azumin na Allah, wannan azumin ya gafarta.
Kayi. Shi Allah haka ya ajiye muhallin da ya ajiye shi.
Eh, in kai wa mutane ne, ka je ka nemi shirya, ka nemi yafiyar su.
Ƙwarai. Na kai da shi ka nema.
To a ce mutum ya mutu a cikin watan Ramadan bai da zunubi, Allah ya gafarta masa, bai da haƙƙin mutane, bai ci ba. To ai dan
Shikenan, magana ta ƙare, sai aljanna, gaskiya ne.
Saboda kaga wannan falala ce.
Falala ce ta bakin ka, falalar dai ba za ta kirgu ba.
ta watan
Eh, za ka ga kafin mu je tambayar kusan da za mu rufe shirin da ita, tambayar shine akwai halayyar kirki da mutane suke ɗauka, amma sai kaga bayan Ramadan ya tafi. To kafin mu je ga wannan, a cikin falalar ibada ta azumi, na san kila da yawa za su so kaɗan taɓa ko a taƙaice ne maganar irin ittikafi da ake shiga da azumi. Za mu so mu ɗan ji wannan, na tabbatar wasu yana ransu in suka ji muna tattaunawa.
Itikafi wato wata ibada ce da ake yin ta duk shekara, amma an fi yin ta a cikin watan Ramadan, 10 ta ƙarshe. Goma, wato 10 ta ƙarshe a cikin Ramadan ana iya itikafi. Itikafi shine mutum ya yanke daga mutane, daga matansa, daga abokanansa, daga maƙwabtansa, daga mabiyansa, daga talakawansa, daga ofishin shi, daga kasuwancin shi, daga harkokin na yana hada-hadarsa, ya koma masallaci inda ake sallar Juma'a don kada ya rasa Juma'a.
Oh, shine ma'anan da mutane za a ce a tafi inda Juma'a ke.
Domin itikafi sunna ne, sallar Juma'a kuma wa farilla ce.
Farilla ce. Oh.
To kada mutum ya je neman sunna Ya rasa.
ya rasa.
Mutum ka je neman ido.
Ido ka gira. Ka rasa ido.
Ka rasa, ka je neman ala, ikare ya bace.
Ga an yi ba a yi ba.
Ka gane ko? To ba a san wannan. Saboda haka ana son a yi a cikin idan, musamman idan kwanakin za su hada da ranar Juma'a.
Kaka je wani masallacin lungun unguwar ku, layin ku, ka makale ko ba a juma'a wurin, kai kwana 7, juma'a ta zo ta wuce.
To ba wannan babu ba itikafi bai yi ba.
Sai dai in ka yi lissafin yanda kila ba za a kai juma'a ba.
Sannan kada ka tafi wani gari, ko ina ne, banda gari uku. Ka yi itikafi. Masallacin haramin Makka, masallacin Manzo Allah a Madina, masallacin Baitul Maqdis. Yanzu ko Baitul Maqdis bai zuwa don ana yaƙi.
Ana yaƙi.
To abin da ya rage mana yanzu, Makka da Madina suka rage mana. Nan ne kaɗai zaka je ka yi itikafi daga wani gari, ka zo ka taso daga Ghana ko daga Sokoto ko daga Rasha ko daga America.
Zaka iya zuwa nan kai.
Amma ka taso daga Sokoto ka zo Kaduna, Ko ka zo Abuja ka nemi da Allah ina Senate President yake itikafin shi, kai ma ka je ka yi saboda
Kaduna itikafi. Eh, saboda kaga Senate President.
Ka ci arziki. Wannan bai halatta. Bai halatta.
Na gane.
Sannan
Kuma an sauƙaƙa mun ma kenan.
Bai halatta kuma kai ka taho itikafi inda ake shan lagwada, kamar matanka ba ce fa ne.
Suna ƙaƙiƙaƙa.
Ka je ka faskare, ka yi dako, ka yi wanki, ka yi duk abin da za ka yi, ka tura baro, duk abin da za ka yi, ka ɗauka ka kai ma iyalinka su ci abinci, su sha ruwa, su yi sahur. Ya fi lada da ka zo ka yi itikafi a wani gari.
Na gane.
Kai ko a garinku ne ma ka je ka itikafi, ko a garinku ne.
Haka.
Domin ciyar da iyali
Iyali.
wajibi ne akan mai gida.
Kwarai.
Amma itikafi ba wajibi ba ne.
Ba wajibi ba ne. To kaga ba zai bar wajibi ya koma wanda ba
Don ka zo duniya baka itikafi ba, ba kai ma lalibi ba.
Ba.
Don Allah bai ce kowa ya itikafi ba.
Kwarai. An baka shi a falala ce in kai ka samu.
Yawwa. Saboda haka itikafin nan ba a yi sai kana da abin da zaka ci da buɗe baki, abin da zaka ci da sahur.
Masha Allah.
Idan ka zo masallaci kana bara a baka abinci, itikafi babu itikafi.
Dan ya fi ƙarfin ka kenan. Baya cikin sharuɗa.
Itikafin nan a yanzu a wannan zamani ya zama fitina, musamman a ƙasar mu Najeriya. Inda za ga itikafin maza da mata. Wannan baya halatta, irin itikafin nan da ake bai halatta. Ya kamata manyan masallatai da ake yi a hana.
Cakuɗa. Dan sun cakuɗa abubuwa.
Saboda abubuwa suna faruwa, miyagun abubuwa suna faruwa. Kuma sun faru a da an gani. To akwai abin da ake cewar a hana fasadi, a hana ɓanna, don zai wato ba laifi ba ne, don zai hana sunna.
Sunna, ƙwarai kuwa.
Ko a hana farilla ma don zai halatta haram.
Ya zama fitina kenan. Na gane. So ba za a fake da farilla ba ce ko sunna ce sannan kuma ya zama ɓanna.
Kaga aure yana da hawa uku. Akwai aure halas, akwai aure wajibi, farilla kenan.
Farilla.
Akwai kuma aure sunna. Wanda yake aure halas ne a wurin shi, wanda jima'i bai dame shi ba, ‘ya'ya ba su dame shi ba. To amma idan ya aure zai tsare mishi mutuncinsa, to halas ne ya aure.
Halal ne.
Wanda yake ba zai iya yin farin, ba zai iya wato ba zai iya zina ba, ba zai iya wato mazinaci ne shi.
Ba zai iya bari ba.
Ba zai iya bari ba. To wajibi ne, farilla ne aure.
Ya zama farilla.
Don ya aure ya hana kashi daga ainihin
Ɓanna. Haka.
Shi ko wannan ‘ya'ya kawai ke so, bai damu da mata ba. To sunna ce ya aure.
In yayi dan ya samu yaya, oho, in ma bai ba to dai. Na gane. Mataki uku kenan.
To haka itikafin nan yake. Itikafin nan kana yin shi a masallacin ƙofar gidanka na kwana ɗaya ko kwana 2, ba juma'a a ciki.
Babu juma'a, in ce ba an tsallake juma'a ba ta ciki.
Eh, kana yi.
Kila dan kusa da kwana in shiga kwana 2.
Shin Karancin abin da mutum zai iya yin itikafi nashi, shin kwana ɗaya ne ko yini ne ko dare ne, rabin yini?
Oh, da ana yi.
Duk ana yi.
Kamar ce na shiga tun da na shiga asuba ban fito ba sai da ni isha.
Yawwa. Manzon Allah sallallahu ya kasance duk 10 na ƙarshe yana yin itikafi. Masallacin kuma ƙofar gidan shi yake, amma ana sallar juma'a a masallacin Bambanci kenan.
A wurin shi bambancin kenan.
Yana kuma zuwa gida ya kama ruwa.
Tunda Kusa ne.
Kusa kusa ne. Yana zuwa gida ya biya buƙata ta mutuntaka, wato shugaban ɗaki ko ya wanka, duk ya halatta.
Ya dawo.
Amma ba zai je gida ci abinci ba a gaban matansa. A'a, sai dai ya fito a kawo mashi abincin a masallaci.
Nan zai ci.
Nan zai ci abinci. Kuma a itikafin da suke yi ba irin wanda muke ba ne yanzu. Kowa gashi nan barkatai a masallaci.
A Masallaci yanda ake.
A'a, kowa yana da yar bukkarsa a cikin masallaci.
Ya ɓoye kanshi.
Ya ɓoye kanshi.
Kamar yanzu yanda ma zamani zo da akwai ɗan tanti tanti ɗan ƙanana ka ɗan shige.
Kowa Ba a san saura su ga abin da kake yi.
Kai ya zama
Don zai da zai sa kai, zai sa kai riya.
Shi ne kai ya zama riya.
Kai zama riya.
Gaskiya to akwai bambanci.
In bacci ya kama kai baccinka.
In sallah za ka yi, ka sallah ka ba da sabon raka nawa kai. In ka gaji ka huta. Haka ake so a yi.
Daidai gwargwadon abin da kake iya.
Daidai da saboda haka ana son masallacin da yake akwai banɗaki, wurin wanka da wurin bayan zagawa don hana waɗansu gidansu nesa ne.
Nesa.
Saboda haka, amma ko da nesa ne, an musulunci ya halatta musu su je su yi wannan.
Su dawo.
Haka kuma abinci, bai da wanda zai kama shi abinci sai ya je sowa da kanshi. To an halatta mai je kasuwa ya so abinci ya zo ya ci.
Dan ba ci aka ba ci aka yi zauna ka mutu a masallaci saboda da yunwa.
Dan ba wanda zai A, A, ba shi ba ne. Wanda zai zauna.
Insha Allah.
Amma mafi abin nan shine duk wanda zai iya itikafi ya kawo kuɗi ya ba masallaci, masallaci su ɗauko mun haya mai abinci da masa abinci.
A ba su.
A ba su.
Eh, zai su kai ba ka samu sauƙi da kake itikafin ai. Tunda ba ka tafi neman shi ba.
Ba sai ka je neman shi ba. To wannan duka da na da cikin abubuwan da sannan kada wani ya zo itikafi ne daga ko ina ne sai an ɗauki sunan shi da magadan shi da matan shi da lambar wayan ɗan uwansa an aji don zai iya mutuwa. Kai kar ma a ɗauki wani wanda kar wanda ya zo masallaci da ba a san shi ba ya ce zai iya itikafi, sai an kawo wani wanda yake shine wakilinsa zai tsaya mishi.
Ba a san waye Ya zama masa shine in wani abu ya faru ga wanda za
Ga wanda za a kama. Saboda wannan zamani na sharri ne.
Na sharri ne.
To akwai ƙa'idoji da yawa da ake bi irin waɗannan na abin nan.
Da dole a gyara.
Sannan mace ta ci za ta yi itikafi ba izinin mijinta.
Shi ma.
Allah bai san wannan itikafi. In kika zo kika itikafi, wa zai ba a yanki abinci? Suna azumi. Wa zai ba mijinki abinci yana azumi? Bai da ba akwai house girl, kin yadda shi kadai da house girl A gida.
House girl a gida? Yawwa. Shi ma tambaya mai kyau.
To bai da halin ma ɗaukan ka house girl. Ya za a yi kenan?
Za su zauna da yunwa ne 'ya'yan ko kuma an sha ruwa za a yi?
Ki kula da dukiyar mai gidanki da lafiyar mai gidanki da shi kanshi mai gidan.
Da 'ya'yan.
Wannan wajibi ne daga cikin ayyuka na aure.
Na gane.
Wanda yake yafi itikafi lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
To kaga duk dai ga matakai nan da fatan kowa yana ji.
To zaka ji an ce mutum mace za ta yi itikafi da akwati uku.
Kamar za a biki?
To a je biki. Akwai kayan safe daban, na yamma daban.
Kaga
Kuma a sa gwalagwalai, a yi komai da komai da sauransu, ana fesa turare.
Eh, an yi
Wannan ba itikafi ba ne wannan, abin nan an kauce ma Allah.
An kauce. To akar makalla, daga ƙarshe akwai abubuwa da yawa zaka ga masallaci ya cika mutane, kamar yadda ka ce a yi sadaka, a yi alheri, amma azumi na wucewa sai ka ji ɗif. Me ya kamata mu kwaso daga azumi mu shigo da shi rayuwar mu har illa masha Allah?
Wato azumi makaranta ce. Kada yi gwaranci, azumi makaranta ne.
Makaranta ne.
Makaranta ne inda ake koyan abin da aka manta ko aka bari tun daga bara. Duk abin da kai wata guda kana yi, ya kamata a ce in an baka shahada, duk inda ka je ka iya wannan abu.
Ba a ce zo ka yi a ƙure ka ba kuma.
Ya ƙura. Saboda haka duk abin da muka koya a cikin Ramadan, tausayi da zumunci da kyauta da sadaka da taimako
Da nafilfili, sallolin
da salloli da nafilfili, Da karatun Alkur'ani, duk waɗannan kada mu bari idan Ramadan ya wuce.
karatun Qur'ani.
Mu ci gaba da yin su ko da ba su kai na azumi yawa ba.
Amma dai a kwatanta.
Ya zama cewa wato an kwatanta abin da baka yi, in idan 10 ne, to ka akalla ka ɗauki guda uku.
Aƙalla.
Akalla ka ɗauki guda uku.
Haka ko an matsa.
Yawwa, amma su samu ne ka ɗauki guda tara cikin guda 10. To kaga in wani azumin ya zo, wannan ɗayan da ka kasa yi sai ka iya kashi.
Sai ka cika. Ka samu ƙarin ladan ma.
Saboda haka duk abin da yake na aikin alkhairi ne, hatta ka ce mutum kai bari wannan abin bai da kyau, kada ka bari in Ramadan ya wuce. Faɗa da ainihin tsawa, ka daka ma Kana da ma'aikata ka daka ma tsawa, kana cin mutunci, kana zagin su don ka ɗauke su aiki.
Da hayaniya. Kai ga mai gida.
To wannan duka haramun ne kai wannan a cikin watan azumi. Sannan ƙarya
Dole a tsaya.
Da zunɗe da yafice, duk waɗannan haramun ne a cikin watan.
Akwai abin da ake ce mashi azur.
Me kenan?
Wato zuƙi ta malle, abin da baka gani ba, baka ji ba.
Shi ne ake shaidar zar.
Shaidar zur kenan. Baka ji baka gani ba, ka ce da kai aka yi, a gaban ka aka yi. Ka rantse da Allah.
Wannan tafi ƙarya ƙarya.
To wannan in kana azumi ma sai Allah baya son azumi, sai ce mala'iku ka rubuta wannan, ba ni son azumi shi.
Baki ya kubce.
Haka abin da ba a yi a gaban ka ba, ka zo ka ce ai muna zaune Aka yi.
aka yi.
Ba kai ba ne, kai kaza, kai kaza kaza. Wannan shi ma duk wanda ya wannan yana cikin azumin Ramadan, azumin shi ba ɓaci, Allah bai san wannan azumi. Sannan kamar zaka ce man lam yada qawla zur wal amal bihi, duk wanda bai bar wato ƙarya ba irin wannan ta wato ƙaryar ta ƙaryar abin nan zuƙi ta malle.
Ta zar. Ta zuƙi ta mallan kenan.
To ko ya shaidar zur,
Abin da bai gani bai ce ya gani.
abin da bai gani bai ci gani. To Allah bai buƙatan ainihin Aje barin shan ruwan da yake da yayi ko abincin da ya bari, kada Allah bai Ya zama yunwar banza, kishirwar banza.
Azumi. Ya zama kishirwa na shirme. Da Kishirwar banza.
Shi sa ni idan mutumin da ya ce mini, "Malam, ya kishirwa?" Ce a Azumi nake yi.
Ce a ni ba kishirwa nake yi. Azumi ƙwarai kuwa.
Dan da zan
Duk kuma mutane suna da wannan sarar ya kishirwa ce yana kamar normal ne.
Ba normal ba, azumi ba kishirwa bane.
Gaskiya ne. Ibada ake ba.
Akwai azumi wato wanda zai canza maka ɗabi'unka. Idan kai mutum mai faɗa, mai yawan fushi, idan azumi ya zo to shi ne maganinsa. Su wannan ɗauki karata yi sai ban azumi.
Wani lokaci kuma kamar yadda aka ce ne, in ya azumin ya wuce ka ci gaba, kaga ya koyar da kai kamar yadda ka ce makaranta ne.
Yawwa. Saboda haka duk abin da kai wata guda, ko shan taba mutum yake yi.
Da yawa suna bari saboda azumi ya fara.
To tun da zaka bari azumi da azumi, ka bari mana gaba ɗaya.
Shikenan, an samu mafita.
Ko shan giya, ka bari mana gaba ɗaya, tun da ma an taimake ka ka bar abin da ba kyau, saboda ana cewa an ga watan azumi, Allah zai ga mala'iku, kama duk shaidan ku daure.
Ku daure. Haka.
So duk wanda ya gan shi yana yin wani abin da na shaidana a cikin watan Ramadan, a zuwa ya turken shaidan yana wasa da shi.
To shi Ya bi shi har inda aka riƙe masa shi. An riƙe maka shi, ka je ka kai kanka.
Ka je ka To wannan shine.
Na gane.
To waɗannan na daga cikin wato falaloli da kuma abubuwan da ake son mutum ya ci gaba da ainihin aikatawa idan azumi ya wuce.
Masha Allah.
Su ma suna da yawa.
Ne, su ma da yawa kan. To a akar kalla, muna godiya sosai da ka samu damar tattaunawa da mu mai mahimmanci a wannan magana ta azumin Ramadan, wanda duk musulmi yana dama dakon ya zo kuma yana neman falala daga cikinsa. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Na gode ƙwarai. Amin, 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 amin.
Masha Allah. To masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu za mu sake dawowa ɗauke da wani shirin wanda shi ma yake da alaka da maganar azumi. In Allah ya so za mu kasance tare da ku. Kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta da duk inda ake kallon mu a yi subscribing kuma a YouTube ɗinmu, sannan akwai talabijin da za a iya kallon mu kamar su Liberty TV da kuma Muhasa TV da Tozali TV. Sunana Usman Kabara. Salamu alaikum.